وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 23 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan uku, watan March, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na huɗu ko na biyar? Darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama. A yau za mu zo ƙarshen muƙaddima, abin da malam ya fara bayani a kai na maƙasudi da manufar yin wannan littafi ko rubuta wannan littafi. Idan za ku iya tunawa, bayan ya kawo wannan baituka na inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. سيتي فإذا كان حالها ما وصفته وحالنا ما خلقنا له ما قدمته، فحق على المكلف أن يذهب بنفسه مذهب الأخيار ويسلك مسلك أولي النهى والأبصار ويتأهب لما أشرت إليه ويهتم بما نبهت عليه، وأصوب طريق له في ذلك وأرشد ما يسلكه من المسالك التأدب بما صح عن نبينا سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين. قال الله تعالى وقد قال الله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى. ما لن يتشي فإذا كان حالها ما وصفته، idan halin duniya ya kasance kamar yadda na sifanta maka ne ya kai bawan Allah, ba gida ne na zama ba, ba gida ne na dawwama ba, gida ne na wucin gadi. Wa haluna wa ma khuliqna lahu ma qaddamtuhu, mu kuma halinmu da abin da aka halicce mu don shi kamar yadda na gabatar maka, ka fahimci haka. Fa haqqun alal mukallafi an yadhhaba bi nafsihi madhhab al akhyar, kinan hakki ne, dole ne akan dukkan baligi ya tafi da ransa matafiya ta zababbun mutane a wajen Allah. Ma'ana ka yi rayuwa irin rayuwar mutanen kirki zababbu a wajen Allah, su ne annabawa. Wa yasluka a maslaka ulin nuha wal absar, ko wa yaslaka ya bi hanyar ma'abuta hankali masu gani, ba makafi ba. Kar ka yi rayuwa irin ta makafi a duniya. Sannan ka yi shiri a lima ashartu ilaihi, da abin da na yi maka nuni zuwa gare shi. Wa yahtamma bima nabbahtu alai, ka himmatu da amana na nabbahar na faɗakar akai. Wa aswabu tariqin lahu fi dhalika, hanyar da tafi dacewa ga shi baligi bawa akan wannan. Wa arshadu ma yaslukuhu min almasaliki, hanyar da tafi dacewa tafi shiruwa bawa ya bi na daga hanyoyi shine at-ta'addubu bima sahha annabiyina sallallahu alaihi wasallama sayyidil awwalin wal akhirin. Ya ladabtu shi bawa da abin da ya inganta, ma'ana ka zama mai ladabi, ka zama mai tarbiyya ta hanyar aiki da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban mutanen farko, shugaban mutanen ƙarshe, kuma shine akramus sabiqin wal lahiqin. Duk wanda suka wuce da waɗanda za su zo, ba wanda ya kai annabi daraja. Jama'a, duk duniya Allah bai wani ɗan adam ba Wanda ya kai manzon Allah ba a yi shi ba, ko wanda suka wuce da ko wanda za su zo daga baya. Ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, inji mai ishiriniya. Kamar Ahmad, kamar Muhammadu ba a taɓa yin sa ba kuma ba za a taɓa yin irinsa ba. Shi kaɗai ne a duniya, ba wanda ya kama da shi a wajen matsayi, ba wanda ya kusa da shi a wajen daraja, ba wanda yake da matsayi irin matsayinsa a wajen Allah, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka kai koyi a rayuwarka da irin rayuwar da manzon Allah ya, rayuwa mai daɗi, rayuwar bin Allah, rayuwar haƙuri, rayuwar dogaro da kaɗan, rayuwar ladabi. Akramu sabiqina wallahiqina salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sauran annabawa gaba ɗaya. Allah ya ce wa ta'awanu, ku taimaki junanku, alal birri wat taqwa, akan yi wa Allah da'a da kuma jin tsoron Allah. Ku haɗa kai ku bi Allah, ku haɗa kai ku ji tsoron Allah. Ya ce wa sahha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, wa annahu qala man dalla ala khairin falahu ajru fa'ili, wa annahu qala man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، وأنه قال لعلي رضي الله عنه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Malam ya ce ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa Allah yana kan taimakon bawa duk bawan da yake kan taimakon dan uwansa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Duk bawan da yake kan taimakon dan uwansa, to shi ma fa Allah yana kan taimakonsa. Hadisin Imamu Muslim ne ya ruwaito shi, riwayar Abi Huraira. Abinda hadisin yake nufi, wanda yake da ɗabi'a na ya taimaki wani, to ana masa albishir shi ma fa Allah ya shirya zai taimake shi. Iya tallafi, iya agaji, iya taimakon wasu da kai, kai ma iya yanda Allah zai tsaya taimaka maka. Ashe kaga taimakon wani yi wa kai ne, ka agaza wani a rayuwa, ka rufa wani asiri a rayuwa, ka tallafa wa gajiyayye wanda ya shiga cikin wani matsi, ka rufa masa asiri, wanda bai isa ba ka ƙarasar da shi, wanda ya kai ya gagara kamawa ka sa ya kama, wanda bai samu ba ka bashi shi ma ya samu, ko kai masa hanya ya samu. Wannan shine ɗariƙul akhyar, hanyoyin wato zaɓaɓɓun mutane wanda ba su da baƙin ciki, ba su da hassada, ba su da damuwa yayin da 'yan uwansu suka ci gaba. To amma wannan hali da Imamu Nawawi yake faɗa yana da wahalar bi a wannan zamani. Mutum ya ji a ransa yana so ya taimaka wani, mutum ya ji a ransa yana farin ciki in ɗan uwansa ya ƙara ɗaukaka ya yi gaba. A'a, ba kowa ne Allah yake masa wannan baiwa ba, ba kowa ne Allah ya masa wannan ni'ima ba. Shi yasa wanda Allah ya jarabe shi da ciwon hassada, to ya gamu da babban ciwo a rayuwarsa. Mai hassada fa malam baya iya bacci, haka yake ta birgima yayin da ya ji ɗan uwansa ya samu wani abu na ci gaba, shi bai samu ba, baya iya bacci, gabansa sai ta sarawa yana faɗuwa. Wani zaka ga Allah ya hore masa duk abin da ake bayarwa wa ɗan adam ya yi rayuwa mai inganci, amma wallahi malam an haramta masa ya ɗauki abin hannunsa ya ba wani. Bari ma sai dai in wani ya samu ya ji cewa me yasa wani zai samu shi ma ya samu. Akwai waɗanda kawai sai dai su gansu su su kaɗai kawai, shine mai samu, a'a kar wani ya samu. Wannan ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ne. To waɗannan maganganu jama'a da Imamu Nawawi yake faɗa, da su ne ake samun gyaran zuciya. Idan mutum yana kulawa da su, to da shi ne za ga zuciyarsa tana da safa, tana da tsarki, tana da haske, ba zai rayuwa cikin kunci ba. Sannan ya ce man dalla ala khairin falahu ajru fa'ili. Manzo Allah ce duk wanda ya nuni akan alheri, duk wanda ya koya wani alheri, to yana da ladan wanda ya aikata alherin nan har kiyama ta tashi. Yanzu idan ka koya wani gyaran mota, yayi ta gyarawa, yana cin abinci, yana taimakon yan uwansa, to.
To har duniya ta tashi, duk in aiki idan ya je ya yi, kai ma kana da lada. Wanda ya koya wani sana'a, ya nuna masa alheri har ya mutu, shi mai yin sana'ar matuƙar ya yi wannan sana'a, matuƙar dan Allah kai, to kana da wannan lada har kiyama ta tashi. Yanzu mutane sun san wannan falalar amma suke da ƙyashi. Yanzu mutane sun san wannan matsayin amma suke da baƙin ciki. Wanda ya koyar da wani ilimi, ko na boko ne ya koya wani da kyakkyawan niyya, ya taimaki bayan Allah, duk ilimin da wani ya yi, duk abin da ya je amfani da shi na ilimin nan, kana da lada har kiyama ta tashi. Ballantana da ya koya wani Qur'ani, ko ya koya masa hadisi, ko ya koya masa wani abu alheri. Inda a ce muna da zuciya irin wannan zuciyar da Annabi yake gaya mana, mu so junanmu, mu taimaka wa junanmu, da ba mu zauna cikin halin da muke ciki ba. Ka zauna da kai da ɗan uwanka, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, shi Allah ya mallaka masa komai daidai gwargwado, kai kuma kana cikin baƙin talauci, ka rasa yadda za ka yi. Na haɗu da wani mutum a wata ƙasa cikin ƙasashen nan na Afirka, mun je karatu wa'azi, ya zo muna gaisawa da shi, ce malam ka san wane? Na ce a'a, ai ba sai an tambayi wane a Najeriya, ai ba sai ka tambaya ba, na san shi kai. Sai ce ka ganni nan, to ƙaninsa ne ni. Na ce kai ɗin? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce wallahi talauci da baƙin ciki ya sa na baro Najeriya na dawo ƙasar nan. Ya ce wallahi yayana ne. Ya ce ka dai ba za ka taɓa tunanin cewar wane da kake ji a Najeriya da Allah ya bashi abin da ya bashi yana da wani ɗan uwa yana cikin wannan yanayi ba, rigar kirki ba da ita. A nan ɗin haka na taho nake ta aikin ƙarfi da wahala da ni da 'ya'yana. Na ce na ƙwammace gwanda in zo ƙasar bare in je in fita in nemi gumina, tun da ɗan uwana ƙi ya taimaka mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka mu zama masu kishi, masu son taimako, masu nuna alkhairi. Yana daga cikin abin da wannan littafi yake koyarwa. Man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu. Duk wanda ya kira zuwa ga shiriya, ya kira mutane ya shiryar da su daidai, to yana da misalin ladan duk wanda ya bi shi, duk wanda ya yadda da da'awarsa da shiryar da ya faɗakar, to Allah zai ta tara maka lada na wanda suka fahimci da'awarka. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an. Wato shi ladansa baya tauye ladansu, ladansu baya tauye ladansa, duka gabaki ɗaya. Duk aikin da za su yi yana da lada. Yanzu idan ka koyar da wani shiriya kamar mutum miliyan 1, duk lokacin da suka yi aiki da wannan shiryan, to kana da wannan ladan, bayan naka ladan kuma kai ma da kake samu. Duk wanda ka faɗakar da shi muhimmancin azumin nafila, duk ranar da ya ɗauki wa'azinka ya yi aiki da azumin nafila, ya yi azumin nafila ya samu lada, to kai ma fa kana da irin ladan da ya samu. Yanzu akwai abin da ya fi da'awa falala. Shi yasa Allah ya girmama annabawa da aikin da'awa da karantar da mutane. Ma as'alukum alaihi ajra, suka ce ba ma tambayan ku lada, ba na buƙatar ku bani lada, in ajriya illa ala Allah, lada na yana wajen Allah, Allah ne yake biya kawai. Dan haka ku zama masu kishi wajen kiran mutane zuwa aikata aikin alkhairi, dan duk wanda ya aikata alherin bayan ka kira shi kana da lada irin nasa. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, ruwayar Imam Abu Huraira. Sannan manzo Allah ya ce wa Aliyu, fa wallahi na rantse maka da Allah, li an yahdi Allahu bika rajulan wahida, mutum ya shiryu ƙwaya ɗaya, mutum ƙwaya ɗaya ya shiryu ta dalilinka, khairul laka min humrin na'ami, shi yafi maka alheri ya Aliyu akan a cika maka duniya da jajayen raƙuma. In an ce humrun na'am ana nufin wato jajayen wato raƙuma, anna'am ana nufin wato manya-manyan raƙuma a cika maka, su ne al'ibil, wanda a lokacin a duniya babu dukiyar da take da tsada take da matsayi a wajen Larabawa irin jajayen raƙuma zabga-zabga. To ka je ka yi wa'azi, ka karantar, ka yi nuni zuwa ga shari'a, mutum ɗaya ya musulunta, wannan shi ya fi alheri gare ka sama da a cika maka duniya da jajayen raƙuma gaba ɗaya.
To kaga wannan yana nuna mana muhimmancin da'awa, muhimmancin faɗakarwa, muhimmancin tsokaci akan alkhairi. Amma yau ku duba musulmi yadda suka yi sakaci. Maimakon musulmi yau su yi da'awa, amma abun mamaki su ake yi wa da'awa. Maimakon musulmi ya ɗauki kalmar la ilaha illallah ya yaɗa ta birni da ƙauye, lungu da saƙo, amma yau musulmi su ake bin su gidajensu, ana musu wa'azin bushara, ana ce musu imani da Yesu Almasihu, su bar musulunci, su bar Annabi Muhammadu. Me yasa? Saboda sakacin musulmin. Yanzu a jihohi irin wannan jiha ta Kano, duk wanda zai hau mota ya je Enugu ko ya je Lagos ko ya je Onitsha, in dai zai tafi kudu, in Allah ya so da sai ya samu wani malamin Kirista fasto da zai masa wa'azi daga nan zuwa Ciromawa ko Kura, ko yana so ko baya so. Yana shiga zai ce, "Close your eyes, ku rufe idonku, in the name of Jesus Christ, da sunan Yesu Almasihu." Ko kana so ko baka so, ka shiga motarsu, haka zai ta wa'azi, ya ta wa'azi, ya ta wa'azi. Ko ka yadda ko baka yadda ba, shi kam yayi aikinsa, ai ya isar maka da saƙonsa. Amma yanzu mu samarinmu, wace ƙungiya ce ta tanadi samari matasa don wannan aiki na da'awa? Ku tambaya, ƙungiyar da'awa musulmi guda nawa ne suke shiga Sabon Gari suna yin da'awa ga wanda ba musulmi ba? Ga su a garinmu da manya-manyan gidaje da tituna da arziki da shaguna da harkar kasuwanci, amma suna bin mu hakkin da'awa, ba a shiga a wa'azi. Kai ka taɓa jin cewa yau an tafi wani wa'azi Sabon Gari? A'a, sai dai mu tsaya a nan a gida, shi ma wanda ya ga dama ya ji, wanda ya ga dama ba zai je ba. Yanzu ga ƙauyukanmu nan a Kano a cike suke da maguzawa waɗanda ba musulmi ba, ba san la ilaha illallah ba, kuma sun fi ka iya Hausa, wataƙila ma sun fi ka tushe da asali a Kano ɗin. Suna nan a cikin daji, ba san Allah ba. Kuna jiran Allah ya turo mala'ika ne daga sama ya zo ya musu da'awa ya karantar da su? Ina hadisin da Annabi ya ce, "La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'ami"? Ina hadisin da manzo Allah ya ce, "Man da'a ila hudan"? Ina hadisin da manzo Allah ya ce, "Wallahu fi auni al-abdi ma am fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi"? Wallahi suna nan malam, maguzawa barkace, ba za su irgu ba. Mu ina ƙungiyoyinmu, ina matasanmu, ina samarinmu, ina kuma masu kuɗinmu, attajiranmu da ya kamata ku rinka mutum ya yi sponsoring mai wa'azi na maguzawa, mai wa'azi na Kirista, shekara 2, shekara 3, nawa za a rinka baka? 20,000 ne? To ga ta nan mun zuba ta account, duk watan duniya kana da 20,000 ɗin, ka je ka mana kwana 3 kawai a ƙauye ka dawo. Kuma wallahi suna musulunta malam, sai dai in ba je ba. To ƙauyukan musulmin ma ba malamai, ba masu da'awar. Yanzu kwanan nan na je wani ƙauye a nan, duka duka bai wuce tafiyar awa 1 daga Kano ba. Ƙauye ne malam, al'umma ne a cike. Wallahi duk garin ba malami, duk garin gaba ɗaya. Ko mutanen nan sun fi 100,000 nawa, ko malami ɗaya babu. Mun gina wata 'yar islamiyya a wurin, mun yi iya neman da za mu nemi malami a garin don a samu sauƙin abu ya zo ya koyar da 'yan garin, babu. Amma abin mamaki, idan ka je ƙauyen a cike yake da hotunan jam'iyyar siyasu, jam'iyyar kaza, jam'iyyar kaza. Su kam sun tallata hajarsu, amma ina jam'iyyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wannan fa shine reality, shine rayuwar da muke rayuwa. Mun tare a nan, mun cunkushe, amma ba a fita da awa. Da haka ina kira ga samari matasa, ku yi ƙoƙari Ku yi rayuwa mai inganci da za ku yada addinin ku, Allah ya ɗaga darajar ku. Allah yana son mai wa'azi mai karantar da mutane daidai. Don haka shi yasa a duniya a wajen Allah ba wanda ya kai annabawa, saboda su ne 'yan aikensa masu isar da saƙonsa. To yaya mutum zai zaɓa wa kansa rayuwa bidun, rayuwar da take taƙar, rayuwar da take ƙasƙantacciya? Kuma yanzu kuna jin Allah ba zai tambaye mu akan waɗannan mutanen ba? Hatta kai ga yanzu fa saboda sakacinmu da rashin da'awar da muke yi, wallahi kiristoci ne suke bin gidajenmu da pamphlet pamphlet. Wannan ni da idona na gani, kuma an kakkai gidajen mutane da yawa. Gida-gida suke bi suna rabawa, su ce mun kawo muku bishara. A gari irin na Kano a ce kirista zai bi gida-gida cikin badala, wai yana yi wa musulmi wa'azi wai ya zama kirista. Kuna ina? Wani irin bacci kuke yi? Haba don Allah. Ban yi maka magana asibitocinmu ba, duk asibitocinmu manyan asibitocin nan Kano ko? Wala babu wani asibitin da ba za ka je ka ga tasirin kiristanci a ciki ba, tansir. Saboda duk lahadin duniya sai sun tara kuɗi a cocinsu sun fita da'awa. Kuma duk wanda ya je kwanta a wani asibiti cikin asibitocin nan, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wala in ba sa'a ba sai ya karɓi taimakon kiristocin garin nan, ko lemo ko ayaba ko kuma ya sha kalma. Suna yi. Amma mu ƙungiyoyinmu da suke fita wa'azi da awa guda nawa ne? Za a zo za a fita ma sai a ce ai motar ba mai. Mai wallahi da za a zuba a highest bus ɗin da za a je a yi da'awan a dawo wallahi babu. Mutane wasu samari matasa sun yi sacrifice, sun ba da lokacinsu a je, amma babu abin hawa, wani kuma bai da ₦5 ma aljihunsa da za shi. Taimako kuwa mun sha gamuwa da cases ɗin da an mayar da musulmi ya zama kafiri saboda kwanciyar asibiti, baya iya take responsibilities ɗinsa, amma ƙungiyar kiristoci ta zo ta ɗauki nauyin maganinsa da gadonsa iya watannin da zai yi, amma da alkawarin in ya gama zai zama kirista, kuma ya gama ya zama kirista. Akwai wanda aka zo a kan gadon aka same shi, sun masa komai, ya ce duk ‘yan uwansa sun guje shi, ya kwanta ya cinye ‘yan gonakin bai warke ba, ya cinye ɗan taimakon da aka tura duk ya ƙi warkewa. Mai jinyan ma da ya gaji da zama, wata ran tun da ya fita ya ce zai kama ruwa bai sake dawowa ba, shi kuma ya ƙi mutuwa. Da haka duk aka gudu aka tafi aka bashi. Wannan fa a ɗaya ne daga cikin asibitocin nan namu, ina gaya muku. Yaya zai yi da haka? Da waɗannan mutane suka zo suna tallata addinin, sai ce su taimaka masa. Suka ce za su taimake shi amma da sharaɗin zai canja addini. Ya ce ya yadda. Suka yi tiritin ɗinsa kuma Allah ya taimaka ya samu lafiya. Zai tashi zai tafi, suka haɗa mai kayansa ya koma garinsu. Wannan ana yi fa ba ɗaya ba ba biyu ba fa, ina gaya muku a garin nan ba wai a wani wuri ba. Musulmi sun yi bacci, matasa sun kwanta. Ban yi maka magana gidajen kurkuku ba, duk gidan kurkuku da ka sani a nan garin, manyan gidajen kurkukun nan ka je, na rantse da Allah kana shiga sai ka ga wani benci Catholic Church, mane ne sunan coci coci, hatta bencinan da 'yan prison ɗin mu suke zama wallahi da sunan coci zaka gani, su suke kai musu taimako. Kai akwai inda muka je ma taburman da musulmin kurkukun za su yi sallah daga coci aka kawo musu, su tona musu bohol a gidan kurkuku da sunan Yesu Almasihu, su ba su sutura da sunan Yesu Almasihu, su sa su a layi su raba musu sabulu da omo da sunan Yesu Almasihu, su ba su bokiti na ɗiban ruwa da sunan Yesu Almasihu, su kai musu magi da sunan Yesu Almasihu. Kai musulmi a masallacinka, kai kana ina? Da an ce a ba da taimako a yi aikin Allah, kowa sai ya kaɗa rigarsa ya tashi ya fita, yadda ka san an masa bishara da mutuwa. Ba ma san ba da taimako. To wa zai propagating addinin in ba ni da kai ba? In kowa ya riƙe na aljihunsa bai ɗauka ya bayar ba, to wa zai taimaki addinin? Wannan shine hakikanin halin da Al'umma take ciki na rauni akan da'awa. Suna nan suna yi ko yau ko gobe. Ban yi maka magana akan gidan yara. Muna da gidan yara. In an ce gidan yara, kamar ana nufin ina irin yaran nan 'yan tsuntuwa, yaran da ake yin zina a jefar da su a titi. Akwai gidaje musamman da aka tanada, ana zuwa ana ajiye su, ana renon su. To ka je ka yi hira da shugabannin gidajen, su gaya maka irin yadda wanda ba musulmi ba suke shigowa, suke ba su taimako, kuma suke ɗauke su tafi da su. A ga yarinya ta zama budurwa, ta girma, sai wani ya zo ya ɗauke ta ya tafi da ita. Da ya je kawai sai ya aure ta ko ya sa ta a gidansa, shikenan ta zama kirista. Muna zaune muna hangama baki, muna zaune muna ta fitina a tsakaninmu, muna wane ya iya, wane bai iya ba. Aikinmu kenan, ana ta zabtare addini, ana ta saran kututturen musulunci ta ƙar za a barar da mu, ba mu farga ba. Duka waɗannan wurare da na gaya muku, wallahi akwai tasirinsu. Ban yi maka maganan gidan gajiyayyu ba. Gidan gajiyayyu shine gidan mahaukata da ake cewa. To wallahi haccan suna kai gudunmawa. Kuɗi suka fi mu? A'a, zuciya suka fi mu. Su suna ganin addinin su ba zai tafi ba sai sun ba da taimako. Ni da kai kuma abin da muke ganin addini sai dai yanzu a kunna min inji a masallaci, a share min masallaci, in zauna ne sallah ne addu'a tashin ta, amma ba zan sa ko kobo ta niyyar gudanar da wannan guri ba. Kuma ba zan tambayi yaya program na da'awa a wannan wuri, yaya ake kaza, yaya ake kaza ba. Ina kira ga musulmi don Allah mu gyara. Kuma kun ji bisharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi akan muhimmancin da'awa da yada da'awa. Ko da baka da ilimi kana iya zuwa da'awa, kai rakiya, a je ma a cika wuri a ganka. Wannan da'awa ne. Ba ma iya kiran mutanen nan ko a kasuwa. Mutum sai shekara 20 da wanda ba musulmi ba bai taɓa tallata mai la ilaha illallah ba. Ba ma iya kiransu ko a gona in mun yi makotaka da su. To alal aƙalli mu yi musu wata mu'amala mai kyau ma da za su yi sha'awan addinin mu, su zo su kalmi kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah. Da haka don Allah musulmi mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah gyara halin mu. Malai ya ce fara'aitu an ajma'a mukhtasaran min al ahadith al sahiha. Sai na ga cewa ya kamata in hada muku wato wani samari, shine mukhtasar, wani takaitaccen littafi, shine wannan littafin na Riyadus Salihin, wanda yake ɗauke da hadisai ingantattu, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah. Littafin yana ɗauke da abin da zai zamanto hanya ne ga wanda ya karanta shi har zuwa lahira. Kamar malam yana so ya ce mana duk mai karanta wannan littafi ko yake sauraron wannan littafi na Riyadus Salihin, to in Allah ya so da ya samu jagora da zai inganta masa lahirarsa. Wa muhassilan li adabihi albatinati wa zahira. Kuma wannan mai karanta wannan littafi ko sauraron sa zai samu ladabba na musulunci na ɓoye da na zahiri. Jami'an littarghibi wa tarhibi, littafin yana haɗe da kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa. Wani lokacin ya taimaka bayanin falala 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 falala, wani lokacin kuma ya ta tsoratar da kai, ya ta tsoratar da kai, ya ta tsoratar da kai. Yanzu kamar yanzu kaga duk ya mana bayanin falala ta da'awa, falala ta karantarwa, falala ta taimakon wani. To zai kuma zo ya maka bayanin haɗarin rashin taimako, haɗarin rashin sallah, haɗarin rashin kaza, haɗarin rashin kaza. Wasa'ir anwa'i adabi salikin, da kuma sauran nau'uka na ladabbai na bayan Allah masu ibada, masu bin hanyar manzanni. Daga cikin abin da littafin content ɗinsa, abin da yake ɗauke da shi, min ahadisi zuhudi, zai kawo mana hadisai da suke magana akan gudun duniya. Wa riyadatun nufusi, yaya mutum zai tarbiyyantar da, ya zai reni ransa, ya zai motsa imaninsa. Wa tahdhibul akhlaqi, ya zai gyara, ya zai tsarkake ɗabi'unsa. Wa taharatul qulubi wa ilajiha, littafin ya kawo mana hadisai da suke magana akan tsarkin zuciya da kuma yadda za a wanke zuciya.
Ko a warkar da zuciya shine ilaj. Wato yaya za a warkar da zuciya mara lafiya. Wa siyanatil jawarihi, littafin zai koya mana hadisai da suke nuna yaya mutum zai tsare gabansa daga aikata haram. Wa izalati iwijajiha, yaya mutum zai kawar da kaucewar gabanka daga bin Allah zuwa bin wani Allah. In ka kauce daga daidai, to littafin Riyadu Salihina zai dawo da kai daidai. Wa ghairu zalika min maqasidil arifin, da wani wannan daga cikin manufofi na bayan Allah masana Allah arifina. Malam ya ce ga wannan ɗinsa, ga manhaj methodology da ya amfani da shi wajen yin wannan littafi. Yace wa altazimu fihi alla adhkura illa hadithan sahiha. Ni na lazimta cewa ba zan ambata muku hadisi ba sai hadisi ingantacce. Duk hadisin da na ambata ingantacce ne a cikin littafin nan. Wannan yayi amfani ne da technical terms na al-qudama, al-ulama al-mutaqaddimin, waɗanda suka gabata. Idan sun ce hadisi sahihi suna nufin alhadisu sabit, alhadisu sahihu wal hasan. Har ma hadisi hasan ana ce da shi sahihi a da. Daga baya ne da ilimi ya yawaita sai aka bambance wannan hadisin sahihi ne, wannan kuma hasan ne. Don haka yana nufi hadisai kyawawa ya yi ƙoƙari ya tanadar maka a wannan littafi na al'amura waɗanda suke alwadihatu sun fito fili, mudafan ila al-kutubi sahihati al-mashhurati, ya kuma ƙara da ainihin wato guzuri daga cikin littattafai ingantattu shahararrun littattafai, wanda littattafan duk madarus sunna, hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato duk suna cikin su. Yace duk yayi amfani da su. Wa usaddiru abwa al-abwaba min al-Qur'an al-aziz bi ayatin karimat. Yace duk wani babi idan na kawo, usaddiru, abin da nake fara kawowa a babin Qur'ani nake kawowa. Matukar ya buɗe babi, za mu karanta za ku gani, duk babin da zai buɗe kafin ya fara cewa komai sai ya kawo maka Qur'ani. Wannan yake nuna maka manhaji na ƙwarai shine manhaji da yake ihtiramin nususul qur'aniyya wa sunnan nabawiyya. Daman addini ai ana bautawa Allah ne da alkitabu was sunna, da alqur'ani da sunna. Babu wani zance fa da ya fi alqur'ani, yan uwana. Babu wata magana fa mai kyau fa da tafi alqur'ani. Ahsanul hadith kitabullah, mafi kyawun zance shine littafin Allah. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban, Allah ya saukar da zance da fi kyau shine alqur'ani. Da haka idan ya zo fara bayanansa ya fara kawo qur'ani. Kai ma in za ka yi zancen ka nan gaba, an Allah ya fahimtar da kai, fara kawo qur'ani, yi bayanin ga abin da Allah ya ce, sai kuma ka kawo duk maganganun da za ka iya kawowa daga baya. Ya ce wa uwashiha ma yahtaju ila dabt aw sharh ma'anan. Sannan kuma daga baya yana kawo duk abin da yake buƙatar wasali to yana masa, ko kuma abin da yake buƙatar kiyayewa yana kawo shi, ko sharhi na ma'ana. Ma'ana littafin yana sharhin wato new words, kalmomi sababbi masu ɗan wahalan fahimta, to yana yi ma'ana khafi wanda suke da ɓoyayyun ma'ana, bi nafa'isa min at-tanbihati, da kuma wasu faɗakarwa masu tsada shine nafa'is. Wa idza qultu, sai ci gaba da bayanin methodology ɗinsa, hanyar da tsarin da ya gina littafinsa. Yace wa idza qultu fi akhir hadisin, idan na faɗa a ƙarshen kowane hadisi muttafaqun alaihi, to fa ma'anahu abin da nake nufi rawahul Bukhari wa Muslim, Buhari ne da Muslim suka rawaito. Wa arju, ina fata, in tamma hadal kitabu, in dai littafin ne ya kammala, an yakuna sa'iqan lil mu'tana bihi, zai yi jagora ko zai kora, sa'iqan zai kora duk wanda ya kula da shi, ila alkhairati, zuwa ga alkhairai.
Duk wanda ya damu da wannan littafi, duk wanda ya kula da sauraron wannan littafi ko karanta wannan littafi Riyadu Salihina, to mai littafin yana masa albishir insha Allah wannan littafi sai ya kai ka wajen alkhairai. Shi yasa malam duk duniya ba inda ba a karantar da Riyadu Salihina. Duk wani majalisin ilimi bai cika majalisi ba in dai ba a biya Riyadu Salihina a ciki ba. Wannan kuma a ko'ina littafi ne da bayan an karanta shi ana daɗa maimaita shi saboda jaddada imani. Littafi ne da manya-manyan malamai, duk wani malami da ka sani na duniya babba sai ka ji cikin darasinsa littafan da ya karantar akwai Riyadu Salihina. Kai, wannan littafi ya yi albarka, wannan littafi akwai alheri a cikinsa. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da shi. Ya ce lallai zai yi kora mutum zuwa ga alkhairai. Hajizan lahu an anwa'il qaba'ihi wal muhlikat, kuma zai zama hajiz, kamar wani demarcation ne, kamar zai sa shamaki, zai hana ka da dukkan wani abin da yake mummuna, alqaba'i da kuma muhlikat mai masu halakarwa. Wa ana, malam ya ce ni sa'ilun akhan in tafa bi shay'in minhu, ina roƙon duk wani ɗan uwa, in ji malam Nawawi ya ce duk wani ɗan uwan da ya amfana da wannan littafi an yadu wali, don Allah ya mun addu'a. Allahu akbar, kaji ikhlasi. Ya Allah ka yafe wa Imam Nawawi. Allah ka sa wannan littafi ya zama jagoransa zuwa gidan aljanna. Ya ce duk wanda ya karanta ya amfana, ka ji tawadu'u, ka amfana, in dai ka amfana da shi kai mun addu'a. Ya tafi yana kabari akar makalla, yana kwance. Haka ake son bayin Allah su rinka faɗan maganganu na tawadu'u da kankan da kai. Ya ce wali walidayya, kaji kuma ya ce a haɗa har da iyayena, saboda me? Su suka yi masa tarbiyya har ya je ya yi littafin. Babansa da mamansa su suka taimake shi, ba mun karanta ba. Ya samu uwa ta ƙwarai, ya samu uba na ƙwarai. Su suke masa ɗinki a lokacin da yake karatu, su suke tanadan masa da abinci lokacin da yake makaranta, yake boarding school, suna aika masa abinci. Imamun Nawawi ya ce a yi musu addu'a. Kuma duk inda mutumin ƙwarai yake, in ya zo addu'a baya manta malaminsa. Jama'a, malami fa tsakanin ɗalibi da malami kamar bawa ne da mai gidansa. Ali bin Abi Talib yake cewa duk wanda ya koyar da kai harafi ɗaya to ka zama bawansa. Wanda wannan ya kamata ɗaliban ilimi su gane, duk in dai wani ya karantar da kai ko ilimin addini ko na zamani, to dole a samu wannan respect ɗin. Yanzu Janar Muhammadu Buhari ba shugaban ƙasa ba ne? Amma wallahi yau da zai ci karo da malamin da ya koyar da shi a sakandare ko gaba da sakandare, wallahi sai ya girmama shi a dole. Kuma dole a ransa ya ji cewa ai wannan a gaba da ni yake, dan shi ya min hidima har na zama abin da na zama. Amma yau ku duba mutane, Allah yana rufa musu asiri su samu damammaki sai su manta da wani da malamansu. Ya kamata ku kyautata wa malamanku. Sifar ɗalibin ƙwarai ɗan arziki shine mai tunawa da malaminsa. Kuma wani abun mamaki, jarabawa, galiban ɗalibai sai kaga sun fi samun yalwa da wadatar arziki da samun guri mai maiƙo wajen aiki sama da malamansu. Shi malami haƙuri ne da shi, shi dai ta koyarwa ya haƙura da wannan ɗan abin da Allah ya bashi da baya ƙaruwa na a zo a gani. Bai da hauragiya, bai da hankoro, bai da kaza, bai da kaza. Akwai wani malami na da a sakandare, ba musulmi ba ne ba, amma na amfana da shi, malaminmu ne na turanci, ana ce da shi Mr. Young. Ba musulmi ba ne, amma ya amfanar da mu, kuma mun ji daɗin karantar da mu da yi. Ya da ke mu tabbas pronunciation in kai ba daidai ba, akwai wata roba, har yanzu ina hango roban nan a hannunsa, bau sai ka ji ya buga maka. Amma wallahi lokacin da muka gama makaranta za mu rabu, da kuka muka rabu da shi. Shekaru aru aru sun daɗe, wata rana nake tambayan wani abokin karatu na, ce ina wane? Ce ya mutu. Ina malamin wane? Ya mutu. Ina wane? Ce wallahi yana nan. Ce yana ina? Ce ai yana wuri kaza, ya tsufa, mutum ne zabgege dogo. Ce dan Allah ba mu wayarsa. Akwai, aka nemi wayarsa, na buga masa. Na ce, "Sir, how are you?" Ya ce, "Who is that?" Na ce, "It's your student." Ya ce, "Who?"
I say, Abdullahi. I ce, Abdullahi, a'a, where are you? I hope you are doing fine. Na ce masa ai gane. Ya ce yaya zan yi in ganka? Malam ba musulmi ba ne, amma wallahi malam, ka san da muka haɗu da shi da na gan shi sai da na yi hawaye. Bai ga yadda ya zama ba, ya tsufa ya gaji, amma su suka koya mana karatun nan, su suka koya mana bokon. Dan wani abin isani na masa ba mai yawa ba, in ka ga abin da ya gaya mun, ba musulmi ba ne, amma in ka ji irin addu'o'in da ya mun, abin zai baka mamaki. Ashe ɗan adam yana son ihsani. Da haka ku rinka tunawa da malamanku bayan kun samu ɗaukaka, Allah ya kai ku wurare na mutunci da kima, ku matso da su jikinku. Su ne asali, su ne tushe, su suka gina ka, ka samu wannan certificate har aka ɗauke ka. Ɗan arziki ɗan ƙwarai baya mantawa da ihsanin da malaminsa ya masa. Kuma ku taimake su ko da ba musulmi ba ne, tun da dai ya baka ilimi, ai ya taimake ka, ai ya agaza maka, sun baka ingantaccen karatu kuma da soyayya da ƙauna gare ka. Amma mutum ya je ya samu ƙaramin yaro bai kai ya kawo bai samu babban wuri, duk ya manta da kowa, baya ganin kowa da mutunci, baya ganin kowa da daraja, ya manta wanda suka wahala akan shi. Ya kamata ka yi tunani lokacin da Allah yake kwaranyo maka wannan arziki, in tuno wani ina yake, in tuno wani ina yake, in tuno wani ina yake. Ku yi wannan shine zai inganta rayuwarku ya ku ɗalibai. Kai ba wai malaminka ba, abokin karatunka da kuka yi zaman aji da shi, in Allah ya yalwata maka, tuna da shi ka taimaka masa. Ga Imamu Malik da Imamu Lais ibn Sa'ad al-Masri, abokanan juna ne, amma ɗaya Allah ya bashi arziki da dukiya da ilimi, shine Lais ibn Sa'ad al-Misri. Shi a Misra yake, ga karatun irin na Imamu Malik, shine malikun Misra gaba ɗaya, shi kuma Imamu Maliku shine malikun Madina gaba ɗaya. Sun yi zamani lokaci guda. Wannan Lais ibn Sa'ad al-Misri karini ne, aboki ne ga Imamu Malik. Yace wa Imamu Malik, mu Allah ya rufa mana asiri, ya ba mu iya abin da ya ba mu na ilimi, kuma ya ba mu arziki na duniya. Yace na ɗauke rayuwarka, nauyin rayuwarka gaba ɗaya, kar ka je kasuwa, kar ka je gona, a faɗi abin da kake iya ci a wata gaba ɗaya Imam, zan rinka turo maka daga ƙasar Misra. Wallahi haka ya malam ya ta turo Imam Malik, yana taimaka masa, yana zaune yana da'awa, yana karantarwa. Kaga wani abokin karatu ne ko sa'a ne misali, ya taimaka masa. Abincin da Imamu Maliku zai ci, suturar da Imamu Maliku zai sa, abokinsa yake taimaka masa. Mu yau me yasa ba mu da wannan tunanin? Sai abokinka ya zama babban mutum ana nuna shi a duniya, amma alherinsa bai zo kanka ba. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Wannan littafin tarbiyya yake koya mana, kuma ya kamata mu koye ta. Allah yakan iya haɗa mutum biyu wuri guda, kaga wanda ya fi ka cin jarrabawa ka fi shi samun matsayi. Sau da yawa ɗalibai a aji, wani yana jan A A A A, wallahi zai je gama duk buge-bugensa a rayuwa bai samu wani aiki mai kyau ba, amma wanda da ƙyar yake cin jarrabawa sai ga ya zama babban mutum. Wani ya samu irin wannan arziki da yalwa, ya yi ƙarfi, wata ran ana jansa a mota mai sanyi, babbar mota irin mai gilas guda biyu ɗin nan, da baƙi da fari. Can sai ya tuno wani abokinsa ga can a gigice a bakin hanya yana ta ƙoƙarin tare ɗan acaɓa. Sai ya ce wa direbansa tsaya, sai ya tsaya. Yana tsayawa sai ya ɗaga gilas yana masa haka, ya ɗauka masu satan mutane ne. Sai ya ce ka zo wane ka zo, ya kira shi da sunan aboki. Sai ya taho, ya buɗe mai mota, ya ce shigo, ya shigo. Sanyi ya fara buga shi tukunna, ya fara fita daga hayyacinsa. Sai ce wane yanzu kai ne ka zama haka? Baka da lafiya? Ya ce wallahi malam lafiya ta kalau. Ciwo ya kama ka daga asibiti ka tashi? Ya ce garau nake, yau ce kawai ta mai da ni yadda ka gani ana. Kana da gida? Ya ce wallahi ban da shi.
Aiki fa? Yace muna dai buge-buge. Yace to kawo account number ɗinka. Yace direban sa miƙo min check ɗina. Ya ɗauko check ɗin. Yace bari in ɗan taimaka maka, ni Allah ya rufa min asiri, ni yanzu zan iya cewa ban san me na mallaka ba. Yace malam yanzu haka ka zama wani? Yace wallahi haka Allah yake yi. Yace wallahi ban san kana cikin wannan yanayi ba, tuntunin da na ɗauke ka aiki a kamfanoni na. Yace har kamfanoni ne duka a ce ba ma ɗaya ba, amma ajin su ɗaya, shi wannan talakan ya fi shi cin jaraba wallahi. Ya ɗauki cek ɗin nan ya rattafa masa wasu miliyoyi, ba su yi ƙasa da miliyan 5 ba. Ya ce ka je banki kaza, zan kira manajan ka ce tura maka kuɗin nan, ya baka wannan kuɗin. Ya fita yana murna, ya kasa ma, ya manta ina ma za shi. Sai koma gida, ya ce wa matarsa albishir. Ta ce mai gida ya aka ke dai albishir kawai. Ta ce me ake ciki? Ta ce kai yau na fita a sa'a, wallahi na haɗu da abokina, kinji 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 kinji. Ta ce ya baka wannan kuɗi? Ta ce gashi nan banki ma zan tafi gobe in je in ciro su, amma yanzu zo mu zauna mu yi tsare-tsaren gida. Ya ce miliyan kaza zan sayi kaza, zan sayi fili, 100,000 kaza zan baki, miliyan kaza zan ƙara jari, zan yi sana'ar kaza, miliyan a 100,000 kaza kuma zan ƙara aure. An zo wurin. Ta ce aure? Ya ce a samu wannan arziki ba a ƙara haskakawa ba a gida. Kaga da ta yi haka ta yi guf, ta ƙwace wannan cek ɗin, sai ta sa shi a baki, ta yayyaga cek ɗin, ta sa a baki, ta tattaune ta tattaune ta haɗiye shi. Ta ce wallahi da ka ƙara aure gwanda mu dawwama a cikin wannan halin. Yayi kuka, yayi kuka, yayi ihu, kuma ya manta bai karɓi lambun wayan abokin nan nasa ba. To daga yau na kawo muku wannan kissa ne, duk wanda ya samu abin alheri in dai na rubutu ne, za ka yi bayani ne, cek ɗinka yana aljihun gajeren wandonka. In ta ce ina yake, ka ce ke saurara dai tukunna. Billahi azimu kana bacci in kai wasa wallahi za ta ɗauka ta halakar da shi, in dai akan kai mata kishiya ne. Me ya kai ka? Ba sai dai ta ga ana gyara ba, ka buga ta da abubuwa, ka tura wa iyayenta abubuwa, daga baya ka ce za a ɗan yi abun nan. Allah ya mana afuwa. Ku taimaki yan uwanku. Yanzu wannan dan uwansa bai taimake shi ba, ya taimake shi, amma matarsa ta masa bakin ciki. Allah ji ga Imam Nawawi. Malam ya ce wa idza qultu, na faɗi wannan, wa arju, kuma ina fatan ai mun addu'a da ni da iyayena wa mashayikhi da malamaina wa sa'iri ahbabina da sauran masoyanmu gaba ɗaya, wal muslimina ajma'ina. Wa ala Allahi al-karimi i'timadi, ya ce ga Allah mai girma mai karamci dogaro na yake. Wa ilaihi tafwidi wastinadi, fawwala al'amari na zuwa ga Allah ne, dogaro na shi ma zuwa ga Allah ne. Yace wa hasbi Allahu wa ni'mal wakilu, Allah ya ishe ni kuma madalla da wakili Ubangiji. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim, babu ƙarfi babu wata dabara, babu tsimi ba dabara, kamar yadda ake faɗa. Alhaul shine dabara, alquwa shine ƙarfi. Dan adam ka ce baka da ƙarfi ba wayo in ba wajen Allah ba. Al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima. To sai malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. To kaji farkon littafin, babun ko babul ikhlasi wa ihdarin niyya, babin da yake magana akan al-ikhlas da kuma halatto da niyya. Duk lokacin da ɗan adam zai yi wani abu ya sa niyya mai kyau fi jami'il amali wal aqwali wal ahwali al barizati wal khafiyya. A halatta niyya jama'a, me a halatta niyya? Lokacin da na zo zan baka 200, a raina sai in ji cewa na baka sadaka, ina neman Allah ibani aljanna da ita. Lokacin da mabaraci ya zo yana neman taimakon abinci, sai in je in ɗebo abinci. A lokacin da na bayar in ce ya Allah ni ma ka taimake ni. Ka rinka yi dan Allah.
Lokacin da ka tashi kake sallah, kake nafila, ka ji a ranka kana yi wa Ubangijinka bauta ne don ya rufa maka asiri ranar tashin kiyama. A cikin duk wani aiki, haka magana idan mutum zai faɗa ya tuna niyya. Haka al'ahwal, dukkan wani hali, kar ka yadda ka rayu babu kyakkyawan niyya na fili albariza wal khafiyya da kuma wanda suke na ɓoye. Kalmar ikhlasi abin da ake nufi da ita shine wato tsarkake niyya daga khallasa shay idza wato safa, in ya wato idan abu ya tace, tacaccen abu shine al-ikhlas, ka tace niyya. Kuma shi ikhlasi a shari'a ana nufin yin aiki da nufin yardar Allah, an yurada bil amali wajha Allah ta'ala la ghayrahu. Duk aikin da zaka yi kawai Allah ka sa a gaba. Ko da ana neman yabon mutane, ka fara tuno Allah a ciki kawai. Saboda wannan shine ɗaya daga cikin sharaɗin karɓan ayyuka. Su ne kamar haka guda huɗu. Rabin su sharaɗi ne na inganci, al-ikhlas was-sawab, a yi abu dan Allah kuma ya zama daidai. Duk yanda ka yi abu dan Allah, amma in baka yi shi daidai ba, ka yi shi wrong, to kuma Allah bai zai karɓa ba. Gashi ka yi sallah dan Allah, amma kuma baka iya sallah ba. Gashi ka yi azumi dan Allah, amma kuma baka iya azumin ba, ka ɓata shi. Duk abin da ka yi ko da dan Allah ne, in dai babu sawab, bai zama daidai ba, to Allah baya karɓan shi. As-sawab, me ake nufi as-sawab? Muwafaqatul amal li sunnatin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aikin ka ya dace irin na annabi shine sawab din. Duk ikhlasinka, duk tsoron Allahnka, idan ka je kai wani aiki ba irin na annabi ba, to Allah ba zai karɓa ba. To kaga wannan an wajabta mana ko me za mu yi mu tambaya ya annabi yake yi. In sallah ne, in addu'a ce, in zikiri ne, in bautar Ubangiji ne, ko wani abu da ka sani da ake yi ana neman yadda Allah, to ka tambaye yaya annabi yayi, shine as-sawab. Sai sharuɗa guda biyu. Wannan shartu kamal ne, cikar aikin. Al-akhdhu bil quwwa, kayi abu da gaske, wal musara'a, kuma kai gaskiya, ai kai gaggawa, ka riƙe shi da ƙarfi kuma kai gaggawa. Kamar yadda Allah ya ce khudu ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da na baku da ƙarfi a cikin suratul baqara. Fa khudha bi quwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha. Annabi ne Allah yake gaya masa, riƙe da ƙarfi, ka gaya wa mutanenka su ma su riko da kyakkyawan wa'azi. Suratul Araf. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, ya Yahya ka riƙi littafi da ƙarfi, wala taniya fi zikri, kar kai rauni wajen ambatona. Kaga duk wannan ayoyin suna nuna ana so mutum yayi abu da gaske. Idza kunta fi amrin fakun fihi, da abin da zaka yi to aga kana yi da gaske ba da sakaci ba. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a mukhlisina, illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakah. Wannan ita ce aya babi buɗaɗɗen babi akan ikhlasi, kuma ita ce asali akan yin abu dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan yanka za ka yi, kai dan Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da tsoka da jini in kun yanka dabba ba shine yake zuwa wajen Allah ba, tsoron Allahnku na cikin zuciyarku shi Allah ya damu da shi, shine yake karɓa. Da haka duk wanda ya abu ba dan Allah ba, Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai karɓa ba. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah. Ga ya musu in kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku ko kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku, da ku ɓoye da ku bayyana duk ɗaya ne a wajen Allah. Allah ya riga ya sani. Waɗannan su ne ayoyi da Malam Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ya buɗe wannan babi na ikhlasi, sai kuma hadisai da ya jero su ɗaya bayan ɗaya. A nan ya kamata mu dakata saboda ƙurewar lokaci.
Abin da na faɗa na daidai, ina roƙon Allah ta'ala shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, ina neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da wannan darasi ne insha Allah ta'ala a yau a wannan masallaci mai albarka muka kawo ƙarshen darasi a wannan shekara, sai kuma ainihin bayan Ramadan da ikon Allah da rai da lafiya, in Allah ya ara mana numfashi, za mu ci gaba mu ɗora hadisi na ɗaya a cikin wannan littafi na Riyadu Salihin. Wa bi hadha al-qadri kifaya, amin. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai yan sanarwowi da hukumar masallaci za ta yi insha Allah ta'ala kafin mu tayar da sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.